A karo na biyu muna ƙara yin addu'a ga wannan fitaccen ɗan social media wanda ake gaya masa Sultan, wanda aka kama shi a shekaran jiya kenan ko yau kwana 2 ko 3. Kamar yadda muka isar da saƙo shekaran jiya, ko in ce a karatunmu na shekaran jiya, to a yau ma lallai muna ƙara yin addu'a ta musamman, domin yanzu mun gane bakin zaren kuma mun gane menene dalilin da yasa aka kama shi. Idan abin da kuka gani 'yan jarida sun watsa in haka ne gaskiyar abin da ake zarginsa da shi, to ko shakka babu muna addu'a ga Allah subhanahu wata'ala, Allah ya kuɓutar da shi daga hannun waɗanda suka kama shi a yanzu, kuma Allah subhanahu wata'ala ya sanya duk sharrin da ake ƙoƙarin kulla wannan bawan Allah, Allah ya warware shi. Muna roƙon Allah subhanahu wata'ala da ya shiga lamarinsa. Muna roƙon Allah subhanahu wata'ala da sunayensa tsarkaka waɗanda in an roƙe shi da su Allah yake amsawa. Sannan muna tawassali da ayyukanmu na alkhairi waɗanda Allah subhanahu wata'ala da muka yi su ya karɓe su na garin, ba wai ayyukan ko waɗanne ba, ayyukanmu na ƙwarai waɗanda Allah subhanahu wata'ala ya karɓa, muna tawassali da su da Allah subhanahu wata'ala ya dube mu, Allah subhanahu wata'ala ya shiga cikin lamarin wannan bawan Allah, Allah ya sa ya fi ƙarfin ko kuma Allah ya fi ƙarfin duk waɗanda suke niyyar zaluntarsa. Domin ga dukkanin alamu abun da muke gani a kafofin watsa labarai dangane da kama wannan bawan Allah, wallahi ƙarara ya nuna cewa kamun da aka yi masa kamu ne na zalunci. Na farko, abin da ya sa na ce kamu ne na zalunci, ta bayyana ƙarara, kowa ya gani, in dai akan bidiyon da ake yadawa ne, wato bidiyo ne wanda kowa ya san idan laifi ne yin wannan abun ba shine yayi wannan laifin ba, ba shafinsa ba ne, shafi ne na waɗansu da suka yi ƙoƙari suka yi creating wani shafi a gefe daban, shi yayi wata magana daban, kamar inda muke da tabbas abun da ya faru kenan, su kuma suka koma gefe suka ƙirƙiri wata magana daban, suka makala masa, suka rataya masa abun da suka rataya masa, har wannan ya zo ya zama abun da ya zama a yanzu ake tuhumarsa da cewa wai ya yi wa shugaban ƙasa ƙazafin ya mutu a halin na da rai. To na farko, wannan bawan Allah, ko shakka babu, mutane ma su daina ganin cewa kamar wai wannan bawan Allah yana faɗa ne da DSS. A'a, yana faɗa ne da Bola Tinubu. In dai abun da muka gani ana watsawa a kafafen watsa labarai shine tabbas, to wallahi da shugaban ƙasa yake yin faɗa. Domin da alama fadar, abun da muke zargi shine fadar shugaban ƙasa ta sa a kama shi. Domin ai irin waɗannan abubuwan da ake zargin wannan bawan Allah da shi, in ma shi ya aikata su, ai sun faru a baya, a gwamnatin baya. Kuma faruwar da suka yi, waɗannan DSS ɗin suna nan, jami'an tsaron nan na nan, sojoji na nan, DSS na nan, 'yan sanda na nan. Lokacin da Buhari ya rashin lafiya ya tafi ƙasar waje don neman magani, 'yan kudancin Najeriya suka dinga watsa cewa Buhari ya riga ya mutu, idan ma an dawo da wani, ana shirin za a ɗauko wani wanda sunansa Jibril daga Sudan, za a kawo shi Najeriya. Domin me? Domin ya zo ya maye gurbin Buhari. Saboda haka cuwa-cuwa za a yi mutane, Buhari ya riga ya mutu. 'Yan kudancin Najeriya haka suka dinga yatsa cewa Buhari ya riga ya mutu a wancan lokacin, kuma a lokacin Buhari na matsayin shugaban ƙasa. In dai hakan dokan Najeriya ba ta yarda da hakan ba, hakan offense ne, laifi ne babba. Me yasa 'yan kudancin Najeriya, tunda su 'yan kudu ne, da suka yi wancan a zamanin Buhari, bai yasa ba a kama su ba? Ko a'a, abin da muke zargi shine ake ƙoƙarin nuna mana tribalism, da a nuna mana mu 'yan arewa an mai da mu dabbobi, jakai, ba mu san abin da muke ba. In ba haka ba, irin wannan abin ya faru zamanin Buhari, ya faru, 'yan kudu suka yada abin da ya fi muni ma sama da abin da shi wannan bawan Allah, in ma shi ne yayi, ake zargin ya yada. Amma ba mu ga an hukunta su ba, ba mu ga an kama ko ɗaya ba. Oh, saboda 'yan kudu ne, saboda shi wannan ɗan arewa ne. Wannan shine abin da muke zargi. Kuma ko shakka babu wannan abin zalunci ne, mun faɗa, mun ce zalunci ne, kuma wallahi ba za a hana mu mu faɗa ba. Domin dalilin mu ko shine, a wannan ƙasar ba a wuce wata 6 da suka wuce ba ko wata 7, shugaban ƙasar nan wannan Bola Tinubu shi yake lokacin da kafin ya sauka daga shugabancin ECOWAS, a ƙarƙashin gwamnatin, ko in ce a ƙarƙashin jagorancinsa na ECOWAS, kotun ECOWAS ta fitar da sanarwar cewa ko da annabi aka ci mutunci aka zaga, faɗin albarkacin baki ne, bai kamata a hukunta, a yi wani hukunci mai tsauri kan wanda ya aikata hakan ba. A ƙasar nan aka yi wannan, muna ji muna gani. Aka fito, ba a ji kunyar mu ba, ba a ji kunyar Allah ba, ba a ji kunyar Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama ba, wanda duk wanda yake kan wannan gwamnatin a yanzu wallahi arzikin Annabi ya ci, domin Muslim Muslim aka ce sannan aka zaɓe ka.
Saboda haka aka fito wannan ƙasar aka gaya mana cewa ai faɗin albarkacin baki ne in an ci mutuncin Annabi, bai kamata a ce za a ɗauki wata doka mai tsauri akan wannan ba. A ƙasar nan aka fito aka gaya mana lokacin shugabancin ECOWAS na ƙarƙashin gwamnatin Tinubu ɗin nan da yake kai a yanzu. A wannan lokacin, har daga wancan lokacin har zuwa yanzu, babu wani official daga cikin wannan gwamnatin wanda ya fito ya Allah wadai da abin da ECOWAS suka yi a wancan lokacin. Ƙarƙashin mulkin Tinubu aka yi wannan. A ƙarƙashin Tinubu yana jagorantar ECOWAS aka fito aka yi mana wannan cin mutuncin, aka nuna mana faɗin albarkacin baki ne a ci mutuncin Annabi. Amma a yau wai dan wani ana zargin ya yaɗa hoton ƙarya, ya yaɗa labarin ƙarya kan mutuwar Tinubu, a ce a kama shi a ɗaure. To me kuke nufi? Kun manta kotun ECOWAS wadda gwamnatin kuɗin nan shugabanta ke jagorantar ECOWAS a wancan lokacin suka tabbatar da cewa hatta ku duba kima irin ta Annabi, aka ce ko da an zage shi ma faɗin albarkacin baki ne, kotun ECOWAS ta yi wannan. To shikenan, da yaɗa wannan bidiyon na cewa Tinubu ya mutu da a fito a ci mutuncin Annabi da sunan faɗin albarkacin baki, wanne ne fi muni? Amma haka wancan lokacin kotun ECOWAS, saboda tsinannu ne, la'anannu ne, haka suka fito suka faɗi wannan maganar. Amma abin mamaki, a yanzu an wayi gari haka kurin dan wani ya je ya yaɗa wani hoto na ƙarya wanda ba shi ya yaɗa ba, yanzu an fito an zo an kama shi. To mu muna Allah wadai da wannan kama. Na rantse da Allah muna Allah wadai. Kuma masu zargin DSS su daina ɓata kansu lokaci. Wannan kamun official ne, kamu ne da yan mukarraban Tinubu suka sa aka yi shi. Abinda muke zargi kenan. Wallahi abinda muke zargi shine daga fadar shugaban kasa aka sa aka yi wannan. Sannan an yi shi da biyu ko da uku. Na farko, an yi shi saboda a bawa 'yan arewa tsoro waɗanda suke fitowa suna cewa an zalunce su. Kuma muna faɗa, muna cewa gwamnatin nan an zalunce mu, an kuma zaluntar mu, ba za mu daina faɗa ba. Saboda haka dan a ba mutane tsoro shi yasa aka yi wannan. Abu na biyu, an yi haka ne dan wannan sultan din wallahi dan ɗan arewa ne, domin 'yan kudu sun yi abin da ya fi wannan kan shugaban ƙasar da ya gabata, ba mu ga an kama ko mutum ɗaya ba. Wannan shine dalilin da yasa muke ganin cewa kurun wannan abin an yi shi ne da gayya, an yi shi ne da gangan. Saboda haka kuma muna Allah wadai, in dai abin da aka nuna mana shine dalilin da yasa aka kama wannan, to lallai dalilan da aka kawo su dalilai ne waɗanda suke ba su da ƙarfi, kuma ba su shiga kanmu ba, kuma ba mu gamsu ba, kuma ba mu ɗauki abin da aka faɗa ba, kuma zalunci ne ake mana. Kuma wallahi tallahi muna tunawa musulman da suke cikin wannan gwamnatin, Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam cikin hadisi ingantacce yake cewa inna sharrar ri'a'a hudama ko al hudama, hakika mafiya sharrin shugabanni su ne waɗanda ba sa tausaya wa mabiyansu, su ne waɗanda suke gallaza mabiya, in ji Annabi sallallahu alaihi wa sallama. Saboda haka dole mu gaya muku, ko shakka babu wannan bawan Allah abin da aka yi masa zalunci ne. Mun fito mun faɗa kuma mun maimaita, zalunci ne, kuma ba za mu taɓa gamsuwa da wannan ba. Wallahi ba za mu taɓa yadda ba. Ku kuka ce duk abin da aka faɗa faɗin albarkacin baki ne, ta yaya za ku zo ku kama ɗan mutane? Akan me? Dan da ya me? Akan hoton da ba shi ya yaɗa ba. Hatta ko da wanda ya kama hoton aka kama, wanda ya yaɗa wannan hoton a ce an kama shi. Labaran ƙarya 'yan kudancin Najeriya sau nawa suka yaɗa shi akan shugaban ƙasan da ya gabata? Sau nawa suka yi? Ko kuwa abu ba 'yan Najeriya ba ne? Kawo ma aka yi a buhun kanwa ko a buhun barkono. Babu wanda ya isa ya dinga raina mana wayo a matsayin mu na 'yan ƙasa. Yadda 'yan kudancin Najeriya suke 'yan Najeriya, haka mu ma 'yan arewacin Najeriya 'yan Najeriya ne. Bai kamata a dinga yi mana haka ba. Kuma dole mu fito da babban murya mu faɗa muna Allah wadarai da kamun da aka yi masa, domin kamu ne na zalunci. Mun faɗa, idan za a mai da mu cikin iyayenmu, an daɗe ba a mai da mu ba. Idan kun shirya kashe mu, kun daɗe ba ku kashe mu ba. Ku duk abin da za ku yi mana, kun daɗe ba ku yi ba. Dole mu gaya muku, wannan ba daidai ba ne ba. Ana mulkar mutane, mutane suna cikin yunwa, suna cikin kishirwa, suna cikin bala'i na gallazawa. Shi shugaban kasan da yake ganin cewa wai an yada hoton ƙarya na cewa wai shi ya mutu, yo kai da ka kawo tsare-tsare na tattalin arzikin da mutane suke mutuwar gaske fa, mutane yunwa ke kashe su, kai da kanka ka yarda cewa tsare-tsaren da ka kawo tsare-tsare ne waɗanda ya sa mutane a bala'i, ya sa mutane a tashin hankali. Amma ka ce ya zama maka wajibi ka ɗauki wannan decision ɗin, ya zama maka wajibi ka ɗauki wannan layin, shi yasa ka ɗau wannan tsare-tsaren naka, ka janye tallafin man fetur, yayi kaza, yayi kaza, duk abin da ya ga dama yayi. Mutane suka shiga cikin haula'i. Mutum nawa ne a yanzu ke iya cin abinci sau uku a rana? Mutum nawa ne suke cin abinci ma sau biyu? Akwai waɗanda na rantse da Allah yunwa ta kashe ba a san ko mutum nawa ba, saboda matsala ta tattalin arziki, saboda rintsi da bala'i da tashin hankali da mutane suka shiga. Amma sai a zo wai saboda wani ana zargin sa wai ya ce shugaban kasa, wai ana zargin wai yau shugaban kasa sharrin mutuwa. A Najeriya sau nawa aka taɓa yi wa shugaban kasa sharrin mutuwa? Sau nawa aka yi wa Buhari sharrin mutuwa? Sau nawa aka fito aka bayyana ya mutu? In ma ya da Najeriya, ƙarya ne, ba shi ba ne, wani ne daga Sudan aka kawo shi. Akwai abin da ya fi wannan neman haɗa rigima? Amma me yasa ba a kama waɗanda suka yi wancan ba?
Saboda haka muna tabbatar muku cewa kuna mana haka ne don mu 'yan arewacin Najeriya ne. Wallahi tribalism ne, tribalism ne, domin 'yan kudu suka fara yi, 'yan kudu suka fara irin wannan rashin mutuncin, kuma ba mu ga an kama kowa ba. Ai ba mu san wannan doka ne ba. Ban ce ina goyon bayan a dinga kirkirar labaran ƙarya ana yaɗawa ba, amma ku kuka ce duka irin waɗannan abubuwan sunan su faɗin albarkacin baki. To abinda ECOWAS, shi wannan kotun ECOWAS ma ta ce in an ci mutuncin Annabi ma faɗin albarkacin baki ne. An ana maganar Annabi, wa ke maganar Tinubu? Saboda haka muna Allah wadai, wannan zalunci ne, kuma wallahi ba mu gamsu ba, wannan abun bai shiga kanmu ba. Kuma na rantse da Allah, hanyoyi ne kuke bi waɗanda billahi allazi la ilaha illa huwa, lokacin zaɓe yazo, na rantse da Allah, ƙuri'a ko ɗayan kuka wasa, wallahi ba ku samun ta. A haka mutane za su fito su ce, a haka mutane za su dangula muku ƙuri'a, kuna bin su kuna kama kaman kaji. Waye ya sa muku ƙuri'a? Ana hauka ne? Nan gaba kaɗan jira kuke yanzu ku fito ku fara yin kamfen a wannan zaluncin. Wallahi kun yaudari kanku, kuma dole mu yi muku bayani. Wallahi kun yaudari kanku, ya rage naku. Da muka gaya muku gaskiya, in kun ga kun ji ɗacinta, dan girman Allah ku kawo ƙarshen rayuwar ku kashe.